أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 27 ga watan shida, watan Jumada al'akhira, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 20 ga watan ɗaya miladiya shekara ta 2023. ‘Yan uwa dai, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Yayin da muke a cikin wannan littafi na Sheikh Fa inna ahada haqqaihi khumsul khumsi min al-fai'i wal ghanaim. Yace na farko shine sadakokin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ake karɓa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba su gida biyu. Wannan sadaka wadda aka karɓa daga fai'i da ganima. Abinda ake ce ma fai'i shine duk abin nan, duk fai'i ganima ce, amma ba duk ganima ce fai'i ba. Kun gane? Ganima generally abin da aka ganamto, bounty of war, bayan an je an yaƙi aka samu. Amma shi fai'i, waton ganima ko dukiyar da aka samu ga hannun makiya ba tare da an yi faɗa ba, an gwabza faɗa, yana yiwuwa an je ne suka gudu, sun ji zuwan musulmi suka gudu, ko aka yi sulhu da su ko wani abu. Kun gane? To nan da fai'i ɗin nan da ganima za a raba su gida biyar. Gida biyar, wannan kashi na ɗaya, 1 over 5, ɗaya cikin biyar. Kun gane ko? Abin nan shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratul Anfal na za a raba shi gida biyar. Alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsa. Allah da manzon shi su suke da khumusi. Khumusi shine 1 over 5. Za mu je da za a raba shi. Wal haqqu thani, hakki na biyu, arba'ata akhmasil fai'i, 4 over 5, kashi huɗu cikin biyar na wannan fai'i, allazi afa'ahu Allahu ala rasulihi mimma lam yujif alaihi almuslimuna bi khailin wala riqabin. Shine kashi huɗu cikin biyar wanda ba a je yaƙi ba, ba a hau dawaki ba, aka gwabza faɗa, aka same shi halas malas, kamar da aka yi yaƙin Khaibar. Lokacin da Yahudawan Khaibar, in kuna tunawa, da aka yi alƙawalin yarjejeniyar zaman lafiya da su, kada su cuci musulmi, musulmi kada su cuce su, a zauna lafiya. Kun san abinku na Bayahude, ko da yaushe Bayahude mayaudara ne. Suka saba wannan alkawari, suka yi yaudara. Duk da haka, cikin karamci na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai ce a yaƙe su ba, yadda ba su dama na su fita daga garin Khaibar, daga kawai duk abin da suke iya ɗoka da hannayensu da dawakansu da jakunansu su ɗoka, amma su je su dawo babu. Kun gani? To duk abin da ya yi saura ana ce mai fai'i. To wannan za a raba shi gida biyar. Mun ji wancan a ɗai bisa biyar ɗin nan na manzon Allah ne fi sabilillah sallallahu alaihi wasallam. To fa ma sara ilaihi bi wahid min hadaini alhaqqaini. Mala ya ce wannan haƙƙi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har duniya ta tashi, wannan fai'i idan aka same shi, shi annabi yadda yi a wancan lokaci, faqad radaha minhu li ba'd ashabi. Bayan annabi Allah ya bashi dama ya aje shi da shi da iyalin shi, amma duk da haka annabi ya kasance bil mu'minina rahima. Kun gane? Ya ɗan yayyafi, ya samma wasu sahabbai daga cikin sahabban shi wanda yake ganin suna da buƙata. Wannan fa completely Allah ya ce na Allah ne da manzon shi, annabi da shi da ahli baitihi. Amma duk da haka sai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki some part of wannan ya samma sahabban shi. Wata raka baqiyahu li nafaqatihi wa silatihi wa masalihil muslimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bar sauran domin shi abincin kanshi, wato amfanin kanshi da kuma 'yan uwan shi, hakan nan da kuma maslaha ta musulmi. Ashe jama'a, akwai dukiya wadda za a aje Zaune gari banza ne, ba su da sana'a, suna da skills, wasu ma ba su da skills, a ba su kuɗi su je su yi sana'a, duka yana cikin maslahar musulmi. Wasu ne waɗanda ake gudun bala'insu, a samu abin da za a kange su, kai ko da gwamnati ba ta cin riba. Yanzu ƙasashen da suka ci gaba, ai in ba ku manta ba jama'a, ƙasashen da suka ci gaba kuɗi ma ana ɗauka a me a ba waɗanda ba su da aiki, saboda wannan ba hasara ba ce. In ba a kange su da wannan ba, to bala'i ne ho, ba za a samu zaman lafiya ba. To malam ya ce nan maslaha ta musulmi tana da faɗi, duk abin da ya zama maslaha. Don shi ne babin maslaha yana da faɗin gaske. Shi shugaba cikin hikimar da Allah mai da basirar da Allah ya mashi ciki zai iya gano me ake ce ma maslaha. Shin wannan yana cikin maslaha ne ko bai cikin maslaha? Don haka ina gwamnatoci da suke magana cewa ai ghost workers da kuma a rage ma'aikata. Ba a hana a yi ghost workers ba, amma wani lokaci saboda maslaha ta al'umma ana ji ana gani ga ghost worker ɗin. Ghost workers ake ce musu, ba waɗanda babu su ba, waɗanda suke redundant nake nufi, su ake ce ma me? Eh? Ba su ba, waɗanda suna da aiki amma dai karɓa albashi ɗaya suke yi, ba su ma da schedules. Irin aikin da mafi yawa ake yi a local government.
Suna pool.
Eh? Ba su ne ghost workers, shin ghost workers waɗanda aka saka babu ma sunansu ko? To ba su nake nufi ba. Waɗanda nake nufi waɗanda ba su ma da schedules.
Suna pool.
Eh?
Suna pool.
Pool. To cikin maslaha ta al'umma, kada gwamnati in ya zama abin yanzu da za a je a matsa duka a fitar da su a ce sai wanda ake buƙata, suka dawo babu aiki, to act of criminality zai yawa cikin mujtama. Ƙwamma a riƙe su ko da ba a ba su kuɗi direct ba, amma indirect an ba su. Na farko dai za su yi feeling ɗin cewa suna da me? Suna da daraja don aiki suke yi kamar kowa. Sannan ba za su tafi su kama taɓa wani abin wani ba. Don haka maslaha ta al'umma jama'a tana da matuƙar yawa. Dan shi ne tsarin da muke a kai da duniya take a kai yanzu, tsari na capitalism, na in baka yi ba, ba za ka samu ba, kuma ko da yaushe mai ƙarfi zai taushe mara ƙarfi. To shi ya saka mafi yawa aka kasa zaman lafiya. Kana ji kana gani da dukiyarka ba za ka ji daɗi ba. Kana son ka fito ka nuna kana da dukiya ko ka ji daɗin dukiyarka ka shigo mota ta abin nan, ba za ka shigo ba saboda ba za a barka ba. Kayan ƙwarai ba za ka sa ba saboda me? Saboda mujtama, community ba lafiya. Ina amfani kana dukiya ba ka iya abin amfanuwa da ita. To don haka maslahohi na musulmi ana raba ta a cikin wannan. Malam ya ce hatta mata anhu sallallahu alaihi wasallam, haka abin yake har annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Sai dai fakhtalafa nasu fi hukumihi ba'da mautihi. Bayan annabi ya ƙaura, wannan source of income ɗin nan bayan rasuwar annabi ya za a raba shi? Faja'alahu qaumun mawrusan anhu. Wasu mutane suka saka wannan Qurayshawan gaba ɗaya suke ahli baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A kabila ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kabilar ta faɗaɗa, ba kowane suke direct dangin Annabi ba. Waɗanda aka yadda da abin nan, Banu Hashim da Banu Muttalib, su ne dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun gani? Balma mafi inganci shine Banu Hashim kawai. Kun gani? To ra'ayi na biyu, malam ce waje alahu akharuna lil Imam al-qa'im maqamahu fi himayatil bayda wa jihadil adu. Shi kuma wasu daga cikin malamai wanda su ne majority sun sanya wannan source of income din za a aje shi, za a saka shi duk wanda yake shugaba na musulmi wanda yake a matsayin khalifa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin kiyaye himayatul baida, kiyaye mutunci na daula ta musulunci, duk wani shine maslaha, wa jihadul adu, sannan in jihadi ya taso a yi amfani da wannan dukiya domin a yi jihadi da ita. Kun ga dai maslaha ta al'umma, kuma wannan shi ra'ayin shi yafi, saboda shi shugaba yana buƙatar a bashi abin da ke isar shi da shi da iyalin shi da gwargwado nauyin da yake a ƙasan shi, domin kada ya je ya taɓa dukiya ta al'umma. Duk wani wanda yake shugaba, malamai suka ce ba wai shugaba na gaba ɗaya ba, duk wanda ya zama yana riƙe da dukiya ta al'umma ya kamata a bashi alal aƙalla abin da ke isa shi da shi da iyalin shi. Don haka kaga idan ya je ya taɓa dukiyar jama'a, to an san ba lalura ba ce, ganganci ne da kwaɗayi da handama da babakere. Kuma wannan zai sa bai da izini, bai da uzuri. Kun ga wannan rashin ba mutane haƙoƙinsu da ke isa su wani lokaci shi ke sa mutum ya je bari ya ɗiba ya yi lalura. Shi kuma ɗan adam bai san lissafi ba, yau yana gani gobe har shi ɓare, har shi zama corrupt. Kun gane ko jama'a ko? Har shi zama corrupt. Akwai wata fatawa da wasu suke yi akan cewa idan mutum gwamnati ba ta bashi abin da yake abin yana iya ɗibar daidai buƙatar shi. Kuna ji wannan fatawar? Wai cikin dalilin su, dalilin a hadisin wannan Hind ce ko, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, ta ce ta zo ta kawo ƙara wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, take cewa wane yana da mako mijinta. Kun gane ko Abu Sufyan ko? Annabi ya ce ki je ki ɗibi daidai buƙatar ki da ke da yaranki. To ai wancan shi aure ne wanda babu rabuwa sai dai in ya saka, kuma hakkinta ne da Allah aza mata. Kai kuma contract ɗin aure ba daidai take da contract ɗinka tsakanin da employer da employee ba. In ka ce ba ka yi, ba wanda ke tilasta ka. Ko ba haka ba? Kuma tsakani da Allah yanzu a ce a wata ma'aikata ta ɗauke ka aiki, ka gani cewa lallai wannan albashin take baka bai isa ka, don Allah akwai mai riƙe ka in ka ga wanda za su baka fiye da albashin? Duk mahi yawa ma'aikatan gwamnati ba haka ake yi ba, kamar karuwa, the highest bidder, ko ba haka ba? Za ka samu wani a kariyar shi ta aiki insha Allahu ya yi yawo, ya yi yawo a institution baka san iyaka ba. In banki ne, daga Zenith ya je UBA, daga UBA ya je Access, daga Access ya je GT, yana ta yawo. Da ya ji cewa an ba shi wata offer sai shi zo. To don haka shi aiki ba ɗaya yake da daidai da aure ba. Lalle ya halatta mace idan mijinta ga dukiyar bai ba da, ta ɗiba daidai ba tare da mi ba almubazzaranci ba, ba tare da cutatarwa ba. Amma dai shi wannan ni kan ban tare da wannan fatawa, saboda mutum yana da Gwamnati, shin yana iya ɗibar abin nan ya ce to ga wata dai abin da zai ishe shi 100,000. Shi ne malam ce in wata ya ƙare zai biya salary, ai wata kuɗin da ya ɗiba bai biyan salarin shi. Ai ba ku san wani abu ba jama'a. Abinda ake sata ya wuce hankali ma. Ba wai abin da tabbas abubuwan da mutane wanda suke kai access to the suke da hannu ga dukiyar al'umma suke sata, sai ka yi tunanin wani irin mentality ne mutane suke da shi. Don wani zai saci abin da kai in kullum yake kashe miliyan 1 har shi gama rayuwar shi ta duniya bai kashe su. Amma in yanzu ya bar wurin saboda Allah ya cire mashi, ya cire wannan abin albarka, sai ka gani nan da nan kuɗin ka neme su ka rasa. Ka neme su ka rasa. Wasu kuɗi da kake abin nan za ka yi zaton duniya ma babu su. Kun gani? Wannan handama bai iya ma maidawa. Kuɗin ma da yake samu na salary ba su abin nan nasu. Wallazi alaihi jumhurul fuqaha, ra'ayin da mafi yawan malaman fiqh suke akai, annaha sadaqatu muharramatur riqabi makhsusatul manafi', cewa wannan sadaka ɗin ta khumusi ɗin waton abin nan sacred ce, tsarkakakka ce, ba a taɓa ta. Don haka sannan kuma an keɓance inda za a aiki da ita. Za mu gani a can ƙarshe yadda za a aiki da ita. Nan muharramatul riqab ɗin waton ba za a juyar da ita da wani aiki ba. Sannan masrufatun fi wujuhil masalihil amma. Za a juyar da ita, za a saka ta ga maslaha ta musulmi. Kamar da muka ce na maslaha tana da yawa ta musulmi. Sannan kuma a kowane lokaci za very time da mutum ake ciki, za a duba wace maslaha ce tafi zama maslahar musulmi. Jama'a, akwai lokacin da ba gina masallaci ne ba maslahar musulmi, gina asibiti. Wani lokaci ba gina asibiti ba ne, ana cikin yunwa, babu buƙatar asibiti, abin da ake buƙata a azarta mutane da abinci. Kamar yanzu irin masu mulkinmu, ba don wani gwamna ya je ya yi tituna ba da flyover a garin shi, kai kuma dole sai ka je ka yi tituna da flyover. Wani gari da za a flyover ba a buƙatar wannan flyover. Youth empowerment ake nema. Wani gari ba youth empowerment ya fi mahimmanci ba, a ƙarfafar da mutane harkar noma. To don haka kowa ya duba yanayin meye maslaha. Kuma kamar da kuka sani, a koyaushe a musulunci abin da ake duba priority. Kada mutum ga wani abu yana da amfani, ba mu ce yana da amfani ba. Yanzu misali kamar gina masallatai. Gina masallatai. Ni a ra'ayina mafi yawan masallatai ba mu buƙatar su. Kun gane ko? Ba mu buƙatar masallatai mafi yawa fiye da yadda muke buƙatar mu tada matasanmu akan sana'o'i su samu abin da suke yi. Masallaci kan ba inda ake sallah ba, duk inda ake sallah masallaci ne fa, ba sai an yi gini ba. Kun gane ko jama'a ko? To ina amfani an gina masallatai ba a gina wanda suka yi masallatai ba? Kun gane? Ni yanzu da za ka kawo min kuɗi ka ce abin nan wuri kaza, zan nuna maka. Akwai wani da ya kawo miliyan 300 ya neme ni shawara.
Yana dawowa gida aka tambaye shi ya haƙuri a kan bai san isa hajji ba. Dan can kusan can da wata 6 ake, wata nawa? Ya ce mun yi hajji har da ƙari. To da mutane ana duba wannan maslaha. Haka irin yanzu sai kaga an ɗauki Alaramma an kai shi wai umra. Wanda alaramman nan kuɗin yana buƙatar su ya ja jari. Kun gane? Hajji ko a biya mashi hajji wai ya ɗauke farali. Wa aza wani farali? Ina farali ya hauka? Allah ya ce liman istata'a ilaihi sabila, ai bai ma hauka ba balle ka ɗauke. Kun gane? Wanda zai kai ka hajjin nan yau ina ganin hajjin ya kai miliyan 2 ko? To miliyan 1, 3.5 hajji. To wallahi ina gaya muku 500,000 suna ja ma mutane, suna ja ma mutum jari. In baka sani ba kuma ni ka zo ka gaya mini, in gaya ma sana'o'in da ake da 500,000 a Abuja ɗin nan ma. To don haka kayan ka kai mutum hajji ba shi jari, ya yi ƙarfi, ya biya zakka, ya tafi hajji. Kun gane ko? Ba ka ba shi ya je ya abin nan. To don haka lalle in ya je hajji zai samu lada, zai mi da sauransu. Kun gane ko? Amma a ko da yaushe amfani ake buƙata. Yanzu dan shi ne malamai suke ganin a maslaha wajen kafara, musamman malaman Malikiya, cewa idan ka zo kafara da ka yi azumi wajen kafara ƙwan maka ciyar. Saboda azumi gare ka kawai ya tsaya, za ka samu lafiya, za ka samu lada, za ka wahala ya zama punishment gare ka gobe kar ka sake. Yanzu kai kaɗai ka amfana. Amma idan ka ciyar wajen mutum nawa sun amfana da kai. To wannan maslaha ko da yaushe ana duba priority. Kun gane ko jama'a? Wa ma siwa sadaqatihi ardu ushrin, abin da ba sadakan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duka gonakai da aka samu za a mai da shi ardu ushur. Me ake ce ma ardu ushur? Shine a ƙasa wadda za a noma, can da Allah ke cewa wa atu haqqahu yawma hasadi. Duk ƙasar da ba ta ahlul zimma ba, ba ta haraji ba, ana ce mata ardu ushur. Kun gane? Shi abin da malam yake so ya faɗa a cikin Hijaz, ba muna magana ne akan Hijaz ba? Duk wanda ƙasashen nan waɗanda za a ambace su wajen guda takwas, waɗanda hakki ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ba cikinsu ba, to ardu ushur ne. Ma'ana ƙasa ce ta musulmi. Yanzu idan aka noma ta, idan ka noma ta za ka ba da 1 over 10. Inda noman rani kai za ka ba da 1 over 20. Kun gane? Amma sauran gonakai ɗin nan duk amfaninsu yana nan a matsayin waƙafi ga daula ta musulmi. Duk amfanin da aka fitar da kuɗin da aka samu za a juyar da shi a amfanin al'umma. Amma yanzu kai da ka noma gonarka, ba abin da ka samu za amfani da shi a juyar da shi a noma abin nan ba, a'a, zakkar da ka ba da ita za a amfani da ita. Yanzu za su kawo, zai kawo guda takwas ɗin nan, ba lokaci sai wani sati Allah ya kai mu za mu ji wannan karatu. Shi ne yake faɗa nan. La haraja alaiha, babu haraji a kanta. Kun ga akwai ƙasa wadda take da haraji, akwai ƙasa wadda take da ushur. Ta haraji wadda ta ba musulmi ba ko wadda aka rinjaya aka karɓe ta kuma watan. Kun gane ko? Amma ta musulmi ita ce ardu ushur. Ta haraji ita ce ta wadda ba musulmi ba za su ka mallake ta. Li'annaha ma baina maghnumin mulika ala ahlihi aw matrukin liman aslama alaihi. Ko dai ta zama ganima ce ko kuma ta zama ta wani wanda da ba musulmi ba ne amma ko da aka mallake ta ya zo ya musulunta. Za ka ga zai kawo sahabban da aka wa wannan. Wakilal amrayni ma'ashurin la kharaja alaihi.
In wannan ce ga yadda ya kamata a tafi. Kun gane ko? Don haka tsarin management kamar da muka faɗa, sawa'an na gidanka ne ko na mulki ne, ba Turawa suka zo mana da shi ba. Ko da Turawa suka zo sun same mu da cikakken tsari na mulki tun daga dagaci, tun daga mai anguwa har abin da ya tashi dagaci, har abin da ya kai ga hakimi, har abin da ya kai ga sarki, har abin da ya kai ga sultan. Duka akwai wannan tsari. Kuma in an samu dukiyar nan ba a barta ba, saboda dukiya tana da daraja a musulunci. Kun gane? Ga yadda za a tsara ta. Allah ya sa mu dace. Abu uku ne nake so in tattauna yau. Zan fara da maganar dukiya wanda ita ce ta kawo maganar. Na so in bar ta ƙarshe saboda kada lokaci ya muna halin nashi, alƙawarin da muka ɗauka last week ba mu yi ba. Sai mu dakata a nan. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta mana. Maganar dukiya da na yi. Dukiya tana da matuƙar muhimmanci a musulunci. Wanda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya yi tattali, ya yi iktisadi, economy, ba a son a walaƙanta dukiya. Dalilin da ya sa muke ina wannan magana ta cewa dukiya tana da abin nan, muna kira ga masu mulki, abubuwan da ake yi na walaƙanta dukiya mun sha faɗa a nan. Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Summa latus'alunna, Allah ya ce, yawma idhin anin na'im, duk ni'imar da Allah ya baka sai Allah ya tambaye ka. Yanzu tabbas a gwamnati misali irin ta Abuja ko ta wasu state sun sa ƙila masu mashina irin waɗanda suke going ɗin nan kada su yi. In aka kama ka kana going za a karɓe mashin ɗinka, za a yi seizing ɗin shi. A wannan tsari ne na policy na ƙasa wanda musulunci shi ma bai ƙi wannan ba, mutane su saka abin da ba za a cutatar da mutane, duk da cewa ana son sassaftawa, a duba maslaha. In shi ne maslaha ta a hana masu mashina saboda ƙila rage hatsaruka da matsala ta security, aka yi tunani aka ga yayi haka yayi. Amma ni abin da nake cewa a nan shine idan aka kama waɗannan mashina, irin abin da ake yi, abubuwan da suke faruwa musamman a FCT, to su sani Allah sai ya tambaye su. A tara mashina, a zo a saka wannan mota, mi sunan motar nan, ga ta nan ana aiki da ita, wannan abin nan ta zo ta darkake, ta hau mashina ta darkake su. Dukiya ce fa. Kowane mashin nan da aka darkake daga 200,000 zuwa sama yake. Wani irin zalunci ne da rashin iya mulki. Wannan zalunci ne. Muna kira ga masu mulki, in minista bai sani ba ya sani. In ya sani kuma ya sani Allah sai ya tambaye shi. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Dukiyar nan ba taka ba ce. In ma baka sani wasu ke yi, ko 'yan task force, ko 'yan APE ko wani irin wani abin nan wata, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Me yasa dukiyar nan, mashinan nan in an kama su ba za a je a yi gwanjon su ba? Me yasa in ma ka ce ai za a sake dawo a kai su wata state can suna da buƙata? Me yasa ba za a sai dan mai 'yan gwangwani ba, su yi gwango da su, alal aƙalla a samu abin nan? Wani irin zalunci ne. Ko ga irin 'yan custom an tara dukiya ana almubazzarantar da ita. Yanzu idan ka je mahi yawa police station, ga dukiyar mutane nan da aka kama a police station ne, a office na NDSSS, da duk inda waɗannan da suke seizing ɗin kayan mutane, property, an ba abin nan shekara da shekaru ruwa na dukansu. Tun mota tana da amfani har tayar da take sama ta karye, ta lalace, mota ta sha ruwa. In mota da tana miliyan 80, yanzu ba ta wuce 80,000. Wannan zalunci ne. Kuma duk wanda ya yi almubazzaranci da dukiya sai Allah ya jarabce shi. In kai ne jiya ba kai ne yau ba, in kai ne yau ba kai ne gobe ba. Ya ishe mu babban misali wannan gwamnati yanzu yaushe suka shigo. Yanzu Kawunan ku da iyalinku daga wuta, wanda wutan nan makamashinta manya-manyan duwatsu da itace. A waquduhan nasu mutane ne, wal hijara da manya da duwatsu. Alaiha mala'ikatun gilazun shidadu. Wannan wuta akwai mala'iku masu kaushi, masu tsanani, kuma babban al'amarin tsoro, la ya'suna Allah ma amarahum, ba su sabon Allah idan ba su umarni. Don haka wannan wuta, sannan wa yaf'aluna ma yu'maru, suna aikata kawai abin da Allah ya umarce su. Jama'a, wannan amana da Allah ya ba mu, wadda Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan ku masu kiwo ne, Allah zai ba tambaye ku abin da ya ba ku kiwo. Mu kula da abin da yaran mu suke karatu, mu kula da littattafan da muka sai ma yaran mu, mu kula da abubuwan da yaran mu suke kallo, whether a internet ko a games ko a littattafai, wannan story books ɗin da ake cewa, ko wasu abubuwa. Ana ƙoƙarin ana sa bom na ɓanna a cikin wannan littattafai. Wani littafi ma da muke gani yana yawo a social media, ya kamata kowa ya duba littattafan da ake kawo long list na makaranta a ce a sai ma yara. In ka saya ko kafin ka saya ka duba. In suna da lalaci, duk yadda makaranta ta yi kada ka saye su. Wannan suna ƙoƙarin su yi sponsoring. Yanzu ma sun akwai hanyoyin da suke ƙoƙarin kwaɗaitar da al'umma, musamman matalautan ƙasashe da makwaɗaitan ƙasashe wanda shugabanninsu suke makwaɗaita. Wannan lalaci a nuna sai kun bari ya shigo ƙasarku, idan ba ku bari ba tallafin da muke badawa, millions of dollars da muke badawa, ba za mu ba ku. Don haka jama'a mu kula. Irin wannan intanet da ake yanzu makarantu ne ana ganin an ci gaba, sai a ba da assignment a ce yaro ka ba shi waya ya assignment, ba ƙaramin hatsari ba ne. Kes ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mun samu yaran da ake ba wannan waya, yaran da suke tare da su sun san yadda ake a shiga site na ɓanna. Akwai wata mata, wallahi da ta samu yaronta an koya mashi yadda ake shiga wannan site, sai gashi tana kuka, tana kuka akan irin yadda abin nan yaronta aka yi introducing ɗin shi da wannan website. Ta ce wallahi a rayuwarta ba ta taɓa ganin wannan site ɗin. To don haka yaro da an ka ce ka ba shi waya shi abin nan ka sa ido, kuma ba wai ka ba mahaifiyar shi, mata suna da sakaci, suna da sakaci. Ka riƙa sa ido, Allah ne ya baka nauyi ka kula da shi, ka sa ido. Akwai ɓanna ƙwarai ga wannan. Masu mulki, mun ga 'yan majalisa ƙoƙarin da suka yi, mun ga wancan ƙoƙarin da suka yi, to ko yanzu su sa ido kada wani kwaɗayi da za a ba su na ci ja hankalinsu a ce za a ba su wani a ɗanɗana musu wata alewa ga baki su yadda da wannan ɓannan. Mun tabbatar da 'yan majalisa suna da rawa mai girma da za su taka, su yi ƙoƙari ko a wannan mara ɗin su taka ta. Kuma mun san lalle 'yan majalisa in suka tashi za su yi aiki. Yanzu mu duba wannan maganar da ake yi ta gwamnan banki da sauransu, ɗan majalisa guda ne ya tada ta fa. Ɗan majalisa, to ina ga sun haɗu gaba ɗayansu. Ashe ɗan majalisa yana da amfani, yana da aiki in dai ya so ya yi. To.
Kuma kar ka yi mamakin ko da ya tashi da safe haka abin nan motar makaranta yana wata unguwa, makarantar shi tana extreme end. Kai kan an yara, wannan kyautar da Allah ya ba mu bayan Allah, kullum cikin wahala suke. Su yi ni wahala, su kwana wahala, gobe kuma haka. Wannan tsarin da ake na lessons ɗin nan da makaranta, ko da yaro ke tashi babu abin da ya sani na addini. Shin tsarin da da ake ciki, yara 'yan makaranta su tashi ƙarfe 1 primary school, 'yan secondary school su tashi ƙarfe 2, yanzu me ya canza? Duk iyayen nan da suke ƙoƙarin sai yaransu sun yi lesson, sun yi abin nan, duk yanzu ba su ne suka zama manya ba. Shikenan an samu rayuwar duniya, kawai duniya aka fuskanta. Yaro ba a samu, kaga yaro ya girma babu karatun Allah, babu na annabi. Ɗan karatun da ake yi na ɗan Islamic studies a makaranta, wanda shi wanda ma aka ɗauka yanzu za ka samu makaranta komi girmanta sai a ɗauka malamin Islamic studies guda, shi ne tun daga JS1 shi ne ke shiga wannan, shi shiga wannan. Wani malami da ke gaya min, wallahi da ƙyar yake samun ma yayi breakfast. A yi maximizing ɗin profit, a yi minimizing ɗin malamai. A wahal da malamai, a wahal da yara. To gaskiya ya kamata masu mulki waɗanda suke monitoring akan harkar education, gaskiya akwai matsala, musamman karatun Abuja, musamman harka ta private. Al'amari ya lalace, kuɗi ne kawai ake nema. Mun bar matanmu da mata an haɗu wajen buki, an yi magana, ke ina ɗanki ke karatu, a abin nawa ake biya, 450 term, shi kuma ana biya mashi 250. Tana zuwa makaranta gida za ta ce wallahi sai an canza an kai wancan. Ma'auni kawai na kyawun makaranta nawa ake biya. Mahi yawan makarantun da ake biyan abin nan ba su ba ma malamai hakkinsu. Don haka gaskiya masu mulki, na san da muna tare da 'yan Ministry of Education. Wallahi a duba wannan al'amarin, akwai zalunci. Su wannan yaran ana zaluntar su. Su ma iyayen yara ban ce ana zaluntar su in su suka so. Amma akwai abin da ko sun ƙi ko sun so sai a ce maka yaron ka lalle wannan doka ce sai ya kai ƙarfe 4. Ban san inda karatu ya kai primary school ba. Shin duk karatun da an kai ƙarfe 8 har ƙarfe 4, ina kake gane shi? Shin ko kai da kake zuwa aiki tun ƙarfe abin har ƙarfe 4, ko da 4 kai ba kanka yayi zafi ba? Yara suna buƙatar hutawa, suna buƙatar su dawo cikin gida su ma su yi wasu abubuwa.